Bayan na sa wannan date ɗin, ko kuma in ce kwanan ko kuma kwanakin haihuwa, sai in ci gaba da zuwa a ƙasa nan za mu ga nationality, wacce ƙasa kake. Idan ka taɓa za ga akwai Najeriya, ma'ana idan ka taɓa nationality za ka duba akwai Najeriya da kuma others. Misali kana wace ƙasa kenan aka tambaye ka. Idan kai asalin ɗan Najeriya ne, za ka sa Najeriya. Idan kana wata ƙasa, misali kamar Nijar ko Ghana ko Libya, misali a can aka haife ka, za ka ce others. Bayan ka sa others ɗin nan, zai baka daman ka sa sunan ƙasar da kuma sunan state da kake a can da local government da kuma anguwan da kake a can. Idan ko kai ɗan Najeriya ne, zai baka daman ka sa state ɗin da suke Najeriya, local government da kuma anguwa har yanzu. Bari in ɗauki Najeriya, sai dai ka sani duk wanda ka ɗauka akwai bambanci, ba kowa ne zai cika komi da komi. Ma'ana in ka ɗauki Najeriya zai kawo ka gurin a sa bayanan 'yan Najeriya. Idan kuma ka cika others zai tambaye ka to wace ƙasa ce. Misali zan ɗauki Najeriya. Bayan na ɗauki Najeriya sai in je next. To, in na yi ƙasa kaɗan zan ga ya tambaye ni wane state, sai in taɓa, zai bani daman in zaɓi state da yawa. Kamar ni a nan sai in ce to bari in zaɓi kamar Lagos, nan Lagos. Sai tambaye ni to Lagos wane local government, misali sai in ce Ikeja. Kada wani, ko kuma in ce kada ka bi abun da nake rubutawa ka zo ka cika form ɗin yadda na cika shi haka. Ni kawai misali nake yi. Ba sunana ba ne Manu Science School. Sannan ba garina ba ne Lagos. To, sannan ka zo gurin ward sai ka sa anguwa kenan. To, sai in ce misali address ko ward, sai in ce kawai sai in sa address, misali sai in ce ko number 4. Misali sai in ce a number 4, in ce Ibadan misali Street. Kawai sai in bar shi a kai. Za ka iya sa address ɗin da kake, kai ka san address naka. Ni wannan address ɗin ma ban san shi ba. Kawai ina baka misali ne. Sai mu je next. To, idan muka je next zai kawo mu wani wuri haka, sai ce to your residential address. Me residential address shine inda kake a yanzu. Misali ni na cika ni asalin ɗan Najeriya ne, amma yanzu ina zama a India ko Saudiya ko Libya ko Ghana ko Niger, sai in ce residential address nawa yanzu zai zama misali ƙasashen waje can. To, sai in taɓa. Sai in sa a kamar ni zan ƙara zaɓen Najeriya har yanzu. Idan muna dubawa da kyau za mu ga alaman cewa a wannan abun da muke cikawa za mu ga yana tafiya. Ma'ana nan da 1 cikin 11 ne, yanzu 6 cikin 11. Nan kuma za mu ga yana ƙaruwa. Cikan shi zuwa wannan bangon shine ka gama cika form ɗin. So, Allah sa muna ganewa. Sai in taɓa next. Idan ka taɓa next haka, zai kai ka ya tambaye ka to tunda ka sa Najeriya a matsayin state, country of residence naka, to nan ka faɗi wani state kake a Najeriya ɗin. Misali kai ɗan Najeriya ne, to a halin yanzu kuma wani state kake? Zai iya yiwuwa kana Najeriya, misali ni ina Lagos, amma sai na zo ina zama a Calabar misali. To, sai ka zaɓi Calabar a wannan wuri. Sai ka ce, misali sai in ce Calabar. To amma ni sai in nuna misali ina Lagos ɗin har yanzu, sai in taɓa Lagos. Bayan na taɓa Lagos, local government of residence sai in sa Ikeja har yanzu. In mun lura za mu ga kamar mun sa address sau biyu, amma ba sau biyu ba ne. Abin da muka sa shine asalin ƙasarka, sannan kuma ina kake yanzu. Ko kuma in ce wace ƙasa kake a halin yanzu. Sai in sa nan a number 4 Number 4 Ibadan Street. Har yanzu dai sai in sa next. Bayan na sa next, zai kai ni wani wuri kamar haka. Is that your current address? Shin wannan wurin shine wurin da kake a hali yanzu? Sai ka ce yes. In ka sa yes, zai baka daman ka ci gaba. Sai je ƙasa. Sai ya tambaye ka to nan kuma, what do you want to learn in My New Science School? Menene ka zo koya ko kuma me kake so ka koya a My New Science School ɗin? Ma'ana kana da damar rajista wurare daban-daban. Za ka zaɓa misali na farko English ko kuma science ko kuma misali duka misali. To, ni anan zan zaɓi duka. Amma baka saka wuce baka zaɓa ba. In mun duba da kyau za ga ya ce this is a required question. Ma'ana wannan tambaya ce da ta zama dole ka amsa. Sai in ce all, wataƙila kai English kaɗai. To, in mun duba a tambaya ta gaba shine input your current WhatsApp number including your country code. Ana tambayar ka ka sa WhatsApp number ka na yanzu wanda kake WhatsApp da ita yanzu. Sai dai a ka sa country code. Menene country code? Wannan including your country code, ma'ana hadda country code. Idan aka ce country code, ƙasashe da yawa suna da shi a gaban number wayansu. Misali na Najeriya, misali a ce number ka 080 ne, to za ka sa ya zama +23480. Maimakon ka sa 080, to za ka sa +234 sannan 8 sai 0. Babu 0 da kake sawa a gurin nan. To, har muka ba da misali muka ce number My New Science School shine 081 28 misali 14 18 16. To idan ka sa country code, misali wannan number 1, idan ka sa country code zai zama haka. Ma'ana zai canza daga 081 ya zo zai koma +23481. Me yasa? +234 shine country code na Najeriya. Kuma number My New Science School ɗin number Najeriya ne. To, misali sai ka zo ka sa. Za ka sa number sai ka zo ka ce 081 a matsayin number My New Science School kenan, 8 28, sai muka ce 14, sai muka ce 18, sai muka ce 16. Za ka wuce sai ka zo ka sa 080, shi nan zai ɗauka. Ka sa wata number ka ce za ka wuce. Kana taɓawa zai nuna maka bare wuce ba, zai nuna maka nan akwai damuwa. Duk lokacin da ya maka abu kamar haka, ma'ana yana nufin akwai damuwa. Duk lokacin da ya nuna maka jan rubutu haka, yana nuna maka bare wuce ba sai ka sa abun da yake daidai ko kuma sai ka zaɓi abun da ake so ka zaɓa.